Bindiga sun sace shugaban ƙaramar hukuma tare da wasu mutane a daren wannan rana ta Talata. Karan farko kenan a wannan sabuwar shekarar wanda ya fito fili na satar mutanen da 'yan bindigar suke yi, wanda aka shafe tsawon shekaru yana faruwa a Najeriya. A daren wannan rana ta Talata, 2 ga watan 1 na shekarar 2024, 'yan bindigar sun kutsa ƙauyen Ningi tare da sace Safiyanu Isa Andaha, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Akwanga da ke jihar Nasarawa, wanda rahotanni suka tabbatar da cewar awon gaban da suka yi da shi sun hada da sauran mutane a wannan yankunan ƙauyuka, wanda har kawo yanzu ba a bayyana iya adadin mutanen da suka tattara kansu tare da tafiya da su ba. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, ta bakin mai magana da yawun rundunar DSP Rahman Nansel, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, wanda ya tabbatar da manema labarai faruwar wannan al'amari. Yana mai ƙara da bayyana cewar tuni jami'an tsaro suka bazu a lunguna da saƙo na faɗin jihar ta Nasarawa domin kuɓutar da waɗancan mutane da aka yi awon gaba da su. Wannan dai a iya cewa shine karo na farko a cikin wannan sabuwar shekara wanda ya fito fili na ayyukan 'yan bindigar da suke yi na sace-sacen mutane, wanda aka shafe tsawon shekaru a Najeriya ana fama da shi. Ko da cewar gwamnatin tarayya ta bayyana iya ƙoƙarinta da take yi, wanda a wannan lokacin ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa na sabuwar shekara ya tabbatar da 'yan Najeriya gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi tare da zabura don ganin daƙile ayyukan ɓata gari da kuma magance matsalolin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Yankin arewacin Najeriya dai na ɗaya daga cikin yankunan da suke fama da mummunan matsalar tsaro wanda aka shafe lokaci ana fama da shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.